Rahmatullah. Kana tare da kamfanin U Channel TV. Ko zan yi sanin sunan wanda muke tare da shi yanzu?
To, masha Allah, suna na Huzaifa Muhammad Mamu daga nan garin Potiskum.
To, masha Allah, Malam Huzaifa Mamu, ko za ka iya ga mana makasudin fitowar ku a yanzu haka?
Eh, wato nan daga gani wannan yan uwa ne almajiran Malam Ibrahim Zakzaki sun fito ne domin jajantawa da wani takaicin su da irin abubuwan da suke faruwa wato ainihin a Palestine, can Isra'ila, wannan ƙasa haramtacciyar ƙasa da ake ƙoƙarin a yi mamaya a ƙwace wannan yankin da ya kasance yanki ne wanda yake da tarihi a addinin musulunci. Nan mu fito mu jajanta mu ne ga irin abin da yake faruwa a cikin nan, mu jaddada goyon bayan mu kamar yadda Imam Khomeini ya umarce mu akan duk juma'a ta ƙarshen watan Ramadan muna fitowa domin mu jajanta mu kuma nuna ma al'umma, mu kirawo su zuwa wannan abin su gane cewa al'amarin Palestine ba fa al'amarin yan Shi'a ba ne, al'amarin da ya shafi duk duniya baki ɗaya, kuma duk wani musulmi ya kamata ya kishin wannan. Ita wannan Kudus din da ya gani, ita na da babban tarihi a musulunci, sannan ita ce wani wuri da aka fara dubanta kafin a zo a duba Ka'aba yayin sallah, sai da aka fara duban wannan Kudus. To a yanzu wannan yankin yana cikin wata mamaya ce daga haramtacciyar ƙasa, domin a halin da ake ciki yanzu a wannan watan Ramadan din, kamar yadda kai a nan garin kana azumin kalami lafiya, su fatan a cikin azumi ana iya zuwa a kashe su, a harbe, a kama yara kankana, mata masu ciki, jarirai, duk ba ƙyale. Da haka muna jajanta bisa wannan zaluncin da ake ne, kuma muna ƙara jaddada bai'an mu ga Said Ibrahim Zakzaki, da kuma muna ƙara jaddada goyon bayan mu ga ƴan uwanmu da suke can ƙasar Palestine.
To, masha Allah, yanzu wani kira za ka yi ma al'ummar musulmi gabaki ɗaya?
Eh, kiran da zan yi wa al'ummar musulmi na dai riga na yi shi. Shi da abin da nake so al'ummar musulmi su gane cewa shi lamarin Palestine ba fa lamari ba ne na 'yan Shi'a kamar yadda wasu suke alakanta abin da 'yan Shi'a. Lamari ne da ya shafa al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Lalle lalle ya kamata su zo su goya mana baya mu yaƙi wannan zalunci da ke faru, domin shine kaɗai mafita a yanzu, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wani musulmin da wani abu zai faru da ɗan uwan shi musulmi ba tare da janta mishi, to wannan baya daga cikin musulmai. Shine kan nake musu.
Alhamdulillah, Malam Huzaifa, U Channel TV tana miƙa godiyarta gare ka. Mun gode, Allah saka alkhairi.
Masha Allah, Allah.